Jam'iyyarmu ta APC, yawancin talakawan masu dangwale suna ƙorafi, suna kuka da cewa wannan jam'iyya tana uzura musu.
24 TV, gidan nishaɗi, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Da farko masu kallon mu za su so su ji sunanka.
Da farko dai sunana Comrade Mustapha Ciroma Allah Gaba, na fito daga mazaɓar Auchan Ward, tsohon ɗan takarar kansila a mazaɓar Auchan.
Tsohon ɗan takarar kansila a mazaɓar Auchan.
Eh.
To, Honorable, kakar zaɓen 2023 na gabatowa.
Haka.
Ya kake ganin kakar zaɓen za ta kasance?
Alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Wato zashirin gaskiya, mu 'yan jam'iyyar APC na wannan local government kuma na jihar Kaduna, kakar zaɓen nan da take tunkaro mu wani gagarumin aiki ne ya taho mana. Na farko, ya zama wajibi mu zama masu haɗin kai a jam'iyyance. Dalilin da ya sa na ce ya zama wajibi mu zama masu haɗin kai a jam'iyyance shine jam'iyyarmu ta APC, yawancin talakawan masu dangwale suna ƙorafi, suna kuka da cewa wannan jam'iyya tana uzura musu. So shugabanninmu ya zama wajibi su fito su inka nuna aikace-aikacen da suke yi kuma su zama masu adalci.
Kenan gaskiya ne ku kanku 'ya'yan jam'iyyar taku ta APC da suke ƙorafin cewa ba ku da adalci kuma ba ku da haɗin kai. Wannan magana haka take?
A'a, wannan magana ba haka take ba. Mu 'yan jam'iyyar APC, kamar yadda aka ce tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ai tsintsiya maɗaurinki ɗayan ce. Ka san an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka.
Gaskiya ne.
Sabida duk lokacin da ka ɗan yi wani abu ƙis, shi ɗan dangwale tunanin shi kawai ku wa'yancan jagorori ku ne kuke sharɓar roman demokuraɗiyya. Wa'yansu kuma a cikin jam'iyyar sun shigo ne domin su samu wata dama da za su farraka 'ya'yan jam'iyya na asali.
So, Honorable, a wannan ƙaramar hukuma ta Ikara, jam'iyyar APC ta karɓi mulki sau biyu wanda ta sha ƙorafe-ƙorafe a wajen al'ummar yankin da ta mulka gaba ɗaya. Shin kana ganin wannan kakar zaɓen jam'iyyar taku akwai ƙamshin nasara?
A insha Allahu, insha Allahu. Ai har yanzu mu guri bai ƙure mana ba. Kuma ƙorafe-ƙorafe, duk inda ka san ana gwamnati dole ana samun ƙorafe-ƙorafe. Mu dai babban kiran da za mu yi wa junanmu da kawunanmu da duk wani ma wanda yake sha'awar neman wani muƙami a siyasance, na farko sai ya zama mai adalci, sai ya zama mai haƙuri kuma da dukkanin abubuwan da zai je. Wannan shine gaskiya al'amari. Amma jam'iyyarmu ta APC, ko gobe ko jibi za a buga zaɓe da yardar Allah, 'yan dangwalo za su zo su dangwala mana da yardar Allah.
'Yan jam'iyyar adawa sun koma gefe suna ta muku dariya, kasancewar 'ya'yan jam'iyyar taku suna ta kuka da rashin adalcin da ku kanku kuke wa kanku. Wannan magana haka take?
To ai ka ji ka ce 'yan jam'iyyar adawa. Ɗan jam'iyyar adawa kan duk yanda ka yi da shi, ai ba zai taɓa murna kake yi, amma shi cewa zai yi kana yaƙe. Duk abun da ka yi shi zai kawo negative effect ɗin wannan abun da ka yi.
To ai ku kanku a cikin 'yan jam'iyyar taku akwai masu ƙorafe-ƙorafen cewa ba kwa wa kanku adalci, balle har kuma wasu.
To ai ka san wa'annan irin wa'annan mutane in ka gansu sai ka dubi yanayinsu ka gani, shin wa'annan mutanen da suke faɗan irin wa'annan abubuwan shin ma cikakkun 'yan jam'iyya ne? Na farko kenan. Sannan kuma wanne ƙalubalantar jam'iyyar suke yi na rashin kyautata musu da ba ta yi? To ta nan kawai sai ka dube su sai ka yi musu fassara da adalcin iya adalcin da za ka iya yi musu.
Honorable, kana da burin fitowa takara nan gaba?
Insha Allahu.
To wanne fata za ka wa wannan jam'iyya taku ta APC?
Ina yi wa wannan jam'iyya mai albarka, jam'iyyar mu ta APC, fatan Allah Ubangiji ya ba ta shugabanni na gari Kuma ya ba su ƙoƙarin taimakawa al'ummarsu a duk inda suke. Kuma ina fatan Allah Ubangiji ya ba mu nasara.
To, Honorable, mun gode.
Ina.